Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu damar wannan huɗuba ɗin. Kuma saƙon shine waɗanda suka da niyyar zuwa hajji, babban guzurin da za su riƙe shi tsoron Allah. Da mu da su mu rungumi tsoron Allah. Tsoron Allah shi ne taskan zaman lafiyar ka a duniya da lahira. Tsoron Allah shi ne zai sa ka rinjaye maƙiyinka. A buga, a buga, a buga da kai, kai kana sama sama. Wallahi ka rungumi tsoron Allah. Shi ne makamin ka. Duk wanda ya sa ka gaba, ka haɗa shi da Allah, sai ka roƙon Allah. Hadisi ingantacce ya nuna mana cikin huɗubar mu, duk wanda ya riƙe karatun Qur'ani kaɗai, ko ba da lokacin roƙon Allah. Man shagalahu al-Qur'an an dhikri wa mas'alati, a'taytuhu haqqan. Wanda ya zauna yana ta karatun Qur'ani kaɗai, ba lokacin roƙon Allah ba, to annabi ya ce Allah ya mushi alkawari. Qur'ani kaɗai kake karantawa dare da rana, kowane lokaci, to Allah ya yi alkawari abun da zan baka sai ya fi masu roƙo na. A takbir. To mai tsoron Allah shi zai shiga da karatun Qur'ani. Mai tsoron Allah shi zai karanta Qur'ani, ya yi tadabburi akan ma'anarsa, ya tabbata abin da ke ciki. Duk abin da Allah ya ce mu nisanta, ai don kanmu ne mu nisance shi. Abin da Allah ya ce mu aikata, don kanmu ne mu aikata. Mu zama mai tsoron Allah a dare ne, a rana ne, a ɗaiɗaiku ne, cikin jama'a ne. Ka ji tsoron Allah kan iyalinka, kar ka bar su talauci da yunwa ka ce kai kayi Makka. Kai aikin hajjin nan Allah ba zai. Duk mai neman Allah ya ba shi hajjin mabrur, ka kula da iyalinka da gidanka, ka kula da zuciyarka da rayuwarka, ka nemi ilimin aikin hajji kafin ka tafi. Duk abin da ka yi kana ta kallon mutane ka je yawo ne, in ji Sheikh Usaimin. Ya ce haka za ka je ka dawo babu lada. Domin jahilci ba hujja ba ne a gaban Allah. La ni ban sani ba, gobe kiyama a ce ya kai kaza ban sani ba, rashin sanin nan shi ne mabuɗin azaba Allah gobe kiyama, kuma kar da azaba. Ma'aikata, maniyyanta a gida ko a Makka ko a Madina, idan kuna sauraron mu, ku ji tsoron Allah. Ku zama ambassador na gaske ga Najeriya. Kar ku tafi da ƙwaya, kar ku tafi da tramadol ne ko tramadol ko me da kuke ce mata da ne. To ga su an kama wasu da wasu ganye-ganye, ku ji tsoron Allah. Jiya aka kira mu daga Madina, wasu sun yi bacci a masallaci, an sace musu kuɗi cikin jakunkunan. Bai kamata a ce a tafi ci a saba wa Allah. Duk mai tsoron Allah shi ne zai ci ribar hajji kyakkyawa, hajji kyakkyawa wanda zai dawo gida tamkar ran da aka haife shi a duniya, ba ido zunubi. Allah ka rubuta mana hajji mabrur. Ka nisanta da mu daga zunubi. Mu nisanta daga giba tun daga gida har can Makka da Madina. Kar mu yarda mu zauna muna kallon batsa ko muna faɗin maganar batsa, zai ɓata mana aikin hajji. Kar mu yarda mu ci dukiyar haramun, mu jefa mutane cikin kunci da bala'i, mu ce mun yi aikin hajji, Allah ba zai karɓa ba. In za ka tafi hajji, nema dukiya halal tayyiba, dukiya mai tsarki mai kyau, kula da iyalinka, ba su abin da zai ishe su gwargwadon ƙarfinka, ka wuce da kyakkyawan niyya, babu alfahari, babu jiji da kai, za ka tafi bautan Allah ne. Ka zama mai tawali'u, ba zagi, ba dambe, ba cuta, babu cutarwa. Ka rungumi ibadan Allah, ka roƙa ma kanka addu'a aljanna da iyayenka, da ƴaƴanka, da iyalinka, da ƙasar nan Najeriya na buƙatar addu'a. Allah ka addu'a mu ya Allah. Ka zama da ƙasar mu lafiya, ka farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar mu, ka tunkuɗe mu duk bala'i da kunci da wahala. Allah ka tabbatar da wannan kan mu. Wanda za su tafi, Allah ka kai su lafiya da wasu lafiya. Wanda ba su da niyya da kuma ba su da ƙarfin zuwa, Allah ka hore mana hanyar zuwa, ka kuma karɓi ibadar mu. Assalamu alaikum.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.